Riƙe miji, iya magana, iya girki, iya kwalliya, kula da mahaifiyarsa da 'yan uwansa, iya tarairayarsa yayin da ya dawo daga gurin aiki, ya ɗebo gajiya ne, iya furta masa kalamai masu daɗi yayin da yake cikin wani yanayi ko kuma tashin hankali ko kuma dai ɓacin rai. Sannan kuma da karɓar kaya a hannunsa yayin da ya shigo da su cikin gida, da yi masa addu'a a koda yaushe. Tsaftar jiki na da muhimmanci sosai, 'yar uwa ki kula, kuma da kula da abubuwan da yake amfani da su a koda yaushe. Haka nan ke ma kanki, kula da gurin kwanciyar shi, uwa uba kuma shagwaɓa domin sace zuciyarsa, nuna tausayawarki gare shi a koda yaushe. Matuƙar dai za ki bi waɗannan, ba ma shi ba har saurayi sai kin mallake shi. Na ku Sadiq Hausa TV, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tashar tamu. Me yake kawo lalacewar zumunci?